Labarin zuciya, zuciya.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya. Mita 88.5 Dala mai zamani.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya da laifin ta mace amma ta take mikiya domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.
Da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na Labarin Zuciya, wanda masu iya magana kan ce a tambayi fuska. Shirin Labarin Zuciya shiri ne da kan kawo muku littattafai masu faɗakarwa, ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa. Kuma gidan rediyon Dala FM ne ya ɗauki nauyin kawo muku shirin. Sunana Murtala Abdullahi Ɗan Sudu. Idan kuma za ku iya tunawa, har yanzu muna cikin littafin nan mai suna Rashida, wallafar Shafi'u Dauda Giwa. Da shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a daidai inda Rashida ‘'yar hutu muka shigo da ita ta shige ɗakinmu na kwanciya, ɗagwas-ɗagwas da takalmi ba tare da ta cire ba, ta haye kan gadonmu na amarci da takalmin nata a ƙafarta, yayin da Mariya ta miƙe zambur cikin tsananin fushi ta daka min tsawa. Wannan wata mahaukaciya ce za ta shigo wa mutane har uwar ɗaka, ba ka ganin ta ne? Wace ce ita? To anan muka dakata, yanzu kuma za mu ci gaba. Na ajiye akwatin a gefen bango, sannan na dakatar da Mariya. Na rage murya ta ƙasa-ƙasa, zan yi raɗa na ce da ita. Ki rufa min asiri, ba mahaukaciya ba ce, tana da hankalinta, ‘'yar hutu ce, a gaje take shi yasa take neman wajen da za ta huta. Mariya ta ƙara yunƙurin cusa kai zuwa cikin uwar ɗakin domin ta je inda Rashida ta je ta kwanta a fusace. Ko ‘'yar wace ce ni ina ruwana da hutunta, wallahi ko ‘'yar gwamna ce ni ta isa ma ta shigo min har nan, ko bata san aure ba ne da za ta je ta kwanta min har akan gadona. Na yi saurin riƙe ta ina lallashinta. Dakata Mariya, dakata, zan yi miki bayani. Akwai dalilin da ya sa ta yi hakan, duk a cikin kuɗinta ne, ko miki ga ta yi za ta biya mu, ba a banza za ta yi shi ba. Mariya ta tsaya tana kallo na cikin mamaki, kamar tana tsammanin na samu taɓin hankali ne. Ban gane abin da kake so ka faɗa min ba, ta ce da ni, akwai fushi a cikin muryarta. Yaya za ka shigo min da mace har uwar ɗaga ka dinga faɗa min wai za ta biya? Me za ta biya? Kuɗin me za ta biya ka? Na sake rage muryata don kada Rashida ta ji hayaniyar da muke yi a kanta. Magana ce mai tsawo Mariya, na ce da ita a cikin lallashi, kada ki damu da duk abin da za ta yi. Magana ce mai tsawo, ki haƙuri, zan sanar da ke komai, ki kwantar da hankalinki. Ganin yadda nake faɗi mata maganar cikin nutsuwa kuma yana ƙoƙarin shawo kanta, ya sa ta ɗan fara sanyi. Don ku ta ga alamar da hankali na ba haukacewa ne ba. Ba zan shigo mata da daƙwalwar budurwa har ɗakinta ba, kuma da kayanta a cikin akwati. Mariya ta ci gaba da mamaki ta sake leƙawa cikin ɗakin, ta hango Rashida ta mimmiƙe a kan lafiyayyen gadonmu, wanda tun da aka yi aurenmu shekara ɗaya kenan ba wanda ya taɓa shiga cikin uwar ɗakinmu ko ma wane ne. To amma yau ga wata baƙuwa da ne, tun kafin a bata izini har ta nufi inda gado yake ta yi tsalle ta faɗa da takalminta a ƙafarta, sai ka ce wata sarauniya. Ba komai, na ce a cikin zuciyata, a cikin kuɗinta ne, domin kuwa ba wanda zai baka kuɗi har naira miliyan 7 haka kawai baka yi mishi aikin komai ba, in dai ba kuɗin ɓawancin gamba ne, in dai kuɗin gaske ne miliyan 7 ba za su zo ba, ba a sha wahala ba. Ganin cewa idan na bar Mariya tana kallon baƙuwa ta Rashida kan gadonta, ba za ta iya jurewa ba, kuma mai yiwuwa ma fushi ya ɗebe ta ta faɗa cikin ɗakin ta cikume ta da tsiya ta jefo ta waje. Sai ne ƙoƙarin janye ta muka fita waje, domin ku yanzu Rashida ta zame mini kamar tangaran, ya lallaɓa ta nake yi. Na san cewa in har Mariya ta tafke ta da duka, to ni da miliyan 7 mun yi hannun riga sai wata rana. Miliyan 7 a kwana 3 kawai? Muka fito tsakar gida ni da Mariya, ta tsaya tana kallo na tana jiran ta ji abin da zan ci, domin kuwa abin ya zo mata duk a rikirkice. Ta rasa gane haka kawai ba sallama ƙatuwa ta shigo har ɗakinta, ta hakimce mata akan gadon amarci ba mijinta ba.
Kada ki damu Mariya, ki yi haƙuri. Na fara cewa da ita, wannan yarinya da muka shigo yanzu sunanta Rashida, kuma tare ta zo da mahaifiyarta, musamman ta zo tun daga garin Abuja domin su ganni akan wata magana mai matuƙar muhimmanci, kuma har mun gama komai. Yanzu dai in taƙaice miki magana, daga yau zuwa kwana 3 masu zuwa na zama miloniya. Da ya saurin dakatar da ni da zamo ɗinta, ni ba maganar wasu kuɗi suka dame ni ba, wannan kai suka dama. Ni so nake ka faɗa min dalilin da yasa ka shigo min da ita har cikin ɗakina, domin wannan wulaƙancin ni ba zan iya ganin shi ba. In ba wulaƙanci ba da rashin mutunci, ta za ka shigo min da wata mutuniyar banza ta shigo min har cikin ɗaki ta kwanta akan gadona? Na sake ba ta haƙuri tare da cewa haka take, sai da ki mata afuwa kafin ta koma garinsu, ko gidansu ma lallaɓa ta ake yi, domin kuwa idan aka ɓata mata rai sai ta fashe da kuka ta ce za ta kashe kanta. Yanzu idan ta ji kina irin waɗannan maganganun, kina ce mata ‘'yar iska ma, tana iya fashewa da kuka ta ce za ta kashe kanta. Mariya ta bi ni da kallo cikin mamaki, yayin da ne kuma na ci gaba da cewa duk duniya ba taɓa haihuwar yarinya mai shagwaba irin wannan baƙuwa ta ma ba, a yadda kika ganta ɗin nan, to an kai ta ƙasashe sun fi 100 a duniya. Haka kawai idan ta bushi iska sai ta fashe da kuka ta ce yau ƙasar Dubai ko ƙasar Rasha za ta kwana, kuma dole a yi sauri a nemi jirgi a kai ta don kada ta kashe kanta. A cikin ɗan lokaci ƙanƙani na ba Mariya labarin abubuwan da ke faruwa tun daga farko har ƙarshe, tare da kwangilar da mahaifiyar Rashida ta bani na koya wa ‘'yarta labari da kuma alƙawarin miliyoyin kuɗi da za a bani idan ne nasara a kwana 3. Na ce da ita, ki tunani ki gani Mariya, miliyan 7 ba ƙananan kuɗi ba ne, wata dama ce mai girma ta same mu, bai kamata mu bar wannan garaɓasar ta wuce mu ba. Duk abin da wannan yarinya za ta yi ki rabu da ita, duk shagwabarta idan ta yi kwana 3 ne kawai za mu yi ban kwana da ita. Shikenan sai kuma mu dawo kan kuɗinmu miliyan 7 ko? Mariya ta yi shiru tana tunani zuwa can ta ce da ni, amma duk da haka kana ganin ya dace a ce a matsayina na matarka ka ɗauko wata mace har cikin ɗakina ta riƙa min irin wannan wulaƙancin saboda kawai za ta baka miliyan 7? Yanzu a duniya har akwai wasu kuɗin da za su rufe maka ido ka zaɓe su fiye da ni? Ai ni na sha cewar a matsayinka na mutum mai hankali da daraja, za ka dogara da abin da Allah ya maka, ka yi haƙuri ka tsaya inda Allah ya ajiye ka. Domin ko ni a wurina wallahi mutunci ya fi kuɗi a duniyan nan. Idan na riƙe mutuncin kaina, na haƙura da abin da Allah ya bani a rayuwata, to ba wani mutum a duniya da zai biyo ni har makwanci na ya takale ni ko miliyan nawa ya mallaka, ni ba ruwana da kuɗin shi. Idan mutum ya nuna maka takama da kuɗi, to kai kuma ka nuna mishi kana takama da kanka. Da a ce na bi wannan nasiha da wannan kamilar matattawa take yi min, da duk wasu abubuwa masu zuwa ba su faru ba. To amma kuma da yake zuciyata ta bushe da hangen alƙawarin da mahaifiyar Rashida ta mani, sai ne kunnen uwar shegu da ita. Na ce mata, ni a ganina wannan ai ba wata matsala ba ce Mariya, yayin da nake ƙoƙarin sake kwantar mata da hankali. Ki yarda da ni Mariya, wallahi wannan yarinya babu wani abu da zai kasance tsakanina da ita face wannan aikin rubutun da zan koya mata, kuma wannan sirri ne, babu wanda ya san maganar. Ko me za ta yi, ai muna tare da ita, ba wani ne zai zo ya gani ba. Ki taimaka min Mariya, ki yi min arziki ki bar wannan yarinya ta yi kwanakin nan anan, kada ki ce za ki kore ta. Na ƙura fuskar ta idanu, ina ƙoƙarin karantar tunanin da take yi. Cikin sa'a sai naga ta saki ranta ta tambaye ni, to a wani ɗaki za ta riƙa kwana? Ko kana nufin in zan bar mata ɗaki na ne in dawo tsakar gida in riƙa kwana? Sai a lokacin wannan tunanin ya faɗo mini. To amma dama ɗakuna 3 ne a cikin gidan, ɗaki 2 su ne da falo inda muke ko zaune ni da matata Mariya. Shi ma ɗayan yana juna ne daga gefe, ƙofar shi tana kallon tsakar gida a waje. Da yake ba mu amfani da ɗakin, mun bar shi ya lalace. Wasu daƙwalan zakaru nake kiwo a cikinsa, duk sun ɓata ɗakin da kashi. Ba da wani zaɓi da ya wuce wannan safiyar ɗakin. Don haka sai na roƙi Mariya matata, na ce ta yi haƙuri ta fito da kajin waje, ta share ɗakin, ta wanke su kafin Rashida ‘'yar hutu ta gama barci. Idan ɗakin ya bushe sai ta ɗauko katifa ɗaya a ajiye mata, ta dawo nan ta kwanta. Bayan mun kai ruwa rana tsawon lokaci, sai Mariya ta sassauta fushinta. A nan ba na so ku ga laifina, domin kuwa yadda na bayar da labarin irin kishinta a can baya.
Ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba da ta haɗiye fushinta ta bar wannan shagwababbiyar baƙuwa ta haye mata kan gado tana kallanta. Kuma ko ma ba don wannan ba, na san cewar a yadda Rashida ke da tsabayen kyau da darar halitta, ba kowace mace za ta iya jurewa mijinta ya shigo da irinta har cikin gida ba, domin kuwa zubin halittar Rashida irinta ce ke fusgar hankalin duk wani namiji in dai ba da dutse aka ƙera shi ba. Saboda haka wannan kwanaki da Rashida za ta yi a gidana tare da ni a matsayin baƙuwata, na san cewar a wajen Mariya kamar shekaru 3 ne kafin ta yarda za ta taimaka min wajen gudanar da wannan sabuwar kwangila da na samu mai riba. Sai da ta tabbatar mana da cewa ni dai na san wannan abun akwai makirci a cikinsa, domin ku san ni bai kwanta min a rai ba. Babu wani mutum da zai ce zai baka miliyan 7 a kwana 3 don kawai zaka koya mashi wani abu wanda ba lallai bane ma ya iya. Wannan gaskiya makirci ne. Ba makirci bane, Mariya, na sake tabbatar mata. Domin kuwa idan har makirci ne, da daga zuwansa zan fahimci haka. Kada ki mance Mariya, ni fa marubuci ne, ni ya kamata a ce ina ba wasu mutane shawarwari na hanyar rubuce-rubuce. Idan har akwai ƙarya ko yaudara a tattare da wannan aikin, to da tuntuni na fahimci haka. Dole ne ma in gane. Da wannan ta rabu da ni, domin kuwa babu yadda za ta yi da ni, tunda dai na kafe sai mun zauna tare da wannan baƙuwa, kuma sai na koya mata abin da ta zo nema a wajena. Da farko kamar Mariya ba za ta taimake ni ba, har ta ɗauko wani aiki za ta fara yi, sai zuwa can kuma ko me ta gani, naga ta buɗe ɗaki a fusace, ta yi waje da wannan manya-manyan zakaru suna ta fuffuka. Zuwa can ta fara share ɗakin, ta ɗebo ruwa a botiki tana kwarawa. Ban san lokacin da na yi ajiyar zuciya ba. Ai, sannan ku da zuwa miliyan 7, na ce a cikin zuciyata. Babi na 3. Kafin dare yayi a kira salar isha'i, Mariya ta gama shiryawa Rashida ɗakinta. Ga mamaki na har labule ta ɗauka na ƙofa da na taga ta sa mata. Sannan ta kunna taron wuta ta sassoka sa a jikin bango. Ɗakin yana ta ƙamshi gwanin ban sha'awa. Ta kunna wuta, ɗakin ya fito fes. Ganin an yi salloli biyu, Rashida tana kwance tana ta barci a cikin ɗakin, kuma gashi na ga alamar ta fara ƙure malejin haƙurin matata Mariya. Sai kaiwa da komowa take iya ɗakin, tana ta gabzawa baƙuwar harara wata take kwance tana ta sharar bacci. Sai na je wajenta domin in tashe ta in yi saurin kai ta masaukinta. Na ɗan bubbuge ta hankali kamar ina bugun ƙwai da tsinken tsintsiya. Nan da nan kamar haka take da zarar an taɓa ta komai barcin da take yi za ta yi firgigit ta farka. Take ta buɗe idanuwanta ta kalle ni zuwa tsawon lokaci, sannan ta ce da ni cikin shagwaba, "Wa ya ce ka tashe ni? Baka san cewa ba a tashi na idan ina barci ba?" Na ce da ita a sanye, "Ki haƙuri, gani na yi dama dare yayi, gashi kuma baki ci abinci ba, kuma ya kamata ki koma ɗakin da zaki zauna, yana can an gyara miki shi. A can zan riƙa koya miki darasin da zamu yi na rubutun. Kin ga nan ɗakin matata ne, bai kamata ki zauna a nan ba, ki dame ta, kin ji?" Rashida ta ɗan ɓata rai cikin damuwa da gajiya ta tashi da kwanciyar ta zauna a kan gado, duk ta hargitsa zannuwan gadon masu laushi da takalminta. Ta yi tsaki, sannan ta yi shiru, ta ƙurawa bangon ɗakin ido tana limshe idanuwanta cikin gyangyaɗi. Da alama dai barcin bai ishe ta ba. Na tsaya ina jiranta ta gama wartsakewa a zuciyata, ina mamakin yadda wannan gwanar bacci za ta zama marubuciya. To amma albarkacin kuɗinta miliyan 7 komai ma sai a koya mata. Domin kuwa Hausawa sukan ce, wai kuturu da kuɗinsa alkaki sai na ƙasan kwano. Tunda tana da kuɗi, ko farfesa ta ce tana so ta zama kwana 3, inda za ta bayar da miliyoyi da gudu za a koya mata. Bayan wasu ‘yan mintoci ganin ina ta jiranta, sai ta murje idanuwanta ta sauko daga kan gadon cikin kasala, tana motsa santalelan jikinta. Na ba ta wuri ta yi miƙa, ta ɗora hannuwanta a saman kanta, sannan ta yi ajiyar zuciya. Ba kya gajiya da bacciyar Shida, na ce da ita ina yi mata murmushi. Sannan na tattara zannuwan gadon na tura su waje ɗaya. Na fara jawo katifa ɗaya daga cikin katifu biyun da ke kan gadon. Rashida ta ce da ni, "Ina son zan yi wanka, da fatan ka sa matarka ta ajiye min ruwan zafi, ni bana wanka da ruwan sanyi." Na ce da ita, "A ba matsala, za a samu, kada ki damu." Na zaro katifa ɗaya, na ce ta biyo ni in kai ta masaukinta.
Muka kamo hanya muka fito daga uwar ɗakin, ina gaba da katifa a hannu niki-niki, ita kuma tana biye da ni a baya, tana takawa cikin takama. Muka wuce Mariya zaune kan darduma ta yi shiru, tana sauraron mu, tana sanye da hijabi. Kusan minti 20 da suka wuce da ta sallar isha'i tana zaune, bata tashi ba. Saɓanin sauran ranakun da muka saba, da zarar mun yi sallah sai mu gaggauta zama akan kujeru, muna cin abinci, mu ɗauki lokaci mai tsawo muna hira da wasa da dariya. To amma kuma yanzu duk wannan ba zai samu ba, domin ku ga alama ta baƙuwata nake yi, ba ta abinci da hira ko wasa da dariya da Mariya ba. Har muka fita daga cikin ɗakin ban yarda na kalli fuskar matata Mariya ba, mun yi ido biyu da ita ba. Domin ku tun zuwan Rashida, baƙuwa 'yar hutu, wani irin kallo take min wanda ke fassara tunanin da ke cikin zuciyarta. Ka yi kuskure a wannan karan, kuma ka ɗauko kanka rigima. Babu mamaki tunanin ta ya zama gaskiya, to amma kuma ni dai na san cewa ba wata rigima da na ɗauko wa kaina. Miliyan 7 na ɗauko wa kaina, ko miliyan 7 ɗin ce rigima. Ta jagoranci baƙuwa ta Rashida zuwa ɗakin ta, muka shiga tare da ɗirkekiyar katifar matata ta amarce, da zuwa na jefar mata da katifar a gefe guda, ta haɗu da bango, sannan na ce da ita, bari in ɗauko miki matashi da kuma mayafi, na ji ɗakin akwai sanyi. Na sake bazama cikin sauri, na koma ɗakin Mariya, na ɗauko matashi guda biyu da kuma zanin gado guda ɗaya. Na fito a gurguje na koma ɗakin baƙuwa, na same ta tsaye tana jirana. Duk ta riga ta gama ƙosawa. Na sauri na shimfiɗa mata zanin gado mai laushin gaske, sannan kuma na ajiye mata matasan kowane ɓangare. Rashida ta sake langaɗewa kamar macijiya ta kwanta wannan katifa. A wannan karan ma bata cire takalmanta ba. Kamar ta san abin da nake tunani sai ta ce, kana kallo na zan yi barci, ba za ka cire min takalman ba? Ko Hajiya bata faɗa maka cewa bana wahala bane a rayuwata? Ban sani ba. Na yi sauri na duka na cire mata takalmanta, sannan a hankali na ajiye mata su a bayan ƙofar ɗakin. Na tsaya ina jiranta, domin kuwa wannan karan ba barci take so ta yi ba. Ta janye dogayen santala-santalan ƙafafuwan ta farisal da su, sannan ta ɗora kanta sosai akan matashi ta dube ni tana daga kwance ta ce da ni, wani irin abinci ka sa matarka ta girka mun? Na ce da ita, a tuwon shinkafa ne na sa ta yi da miyar taushe. Kamar wacce aka mara sai ta fara shishshikar kuka, ta ce da ni cikin shagwaba, wa ya faɗa maka irin abinci na kenan? Gaskiya ni bari in yi wa Hajiya waya ta zo ta ɗauke ni, ba zan iya ba. Zan ce da ita za ka kashe ni, domin idan na ci tuwo babu abin da zai hana in mutu. Na ji tsoro ya kama ni, na fara lallashinta, domin kuwa bana son wannan kyakkyawar halitta ta kuɓice mini, domin kuwa miliyan 7 ɗin su ma za su kubce mini. Ki yi haƙuri mana, me kike so? Faɗa min ko menene, zan sa a shirya miki shi yanzu yanzun nan. Take Rashida ta tsayar da shagwabarta ta ce da ni cikin rarraunan murya, kaga dai da farko idan na tashi da safe ana soya min ƙwai da dankali, sannan kuma ana haɗa min shayi na madara zalla ba ruwa. Bayan na gama shan madara da ƙwai, idan hantsi yayi ana girka min soyayyar shinkafa da naman shanu. Sannan kuma idan rana ta yi, na fi son kayan marmari, ana yanka min ayaba da gwanda da kankana. Sannan kuma ina shan kwalaye biyu na juice masu tsada. Sannan kuma idan yamma ta yi, kullum kafin rana ta faɗi, sai na sha zuma farar saƙa. Idan dare ya yi kamar yanzu, to ba na cin komai sai naman kaji soyayyu. Don haka ka je ka gaggauta nemo min irin abinci na. Idan kuma ba haka ba zan yi wa Hajiya waya, ni ta zo ta ɗauke ni. Zan ce ba za ka iya wannan aikin da aka baka ba. Gwara ni kawai ta san yadda za ta da ni. Ta fara bubbuga ƙafafuwanta a kan katifa cikin fushi. Na yajiyar zuciya, ina lissafin adadin kuɗin kayan abincin da ta faɗa. A rana ɗaya kawai a tsammani na zan iya kashe mata abin da muke ci ni da matata na wata ɗaya. Yanzu a ina zan samu kuɗin da zan iya riƙe wannan baƙuwa 'yar hutu? Domin kuwa in har ina son ta samu kwanciyar hankali, ta koyi darasin da zan koya mata, to ya zame min dole in je in nemo kuɗin da zan sayo mata kayayyaki irin nata. Lallai zama bai kama ni ba. To amma kuma da yake na yi sa abincin nata na dare naman kaji ne, sai na ɗan ji sanyi a raina ba matsala wajen abincin dare. Na leƙa waje, Na hangi da ƙwalan zakaran nan nawa guda biyu a tsakar gida suna ta faffuka, waɗanda tunda na fara kiwon su ko sau ɗaya ban taɓa yankawa mun ci ni da matata ba. To sai dai kuma wannan karan baki ɗayansu kwanansu ya zo ƙarshe saboda zuwan Rashida ‘'yar hutu. Na sha wahala kafin Mariya ta bani goyon baya ta soya wa Rashida ‘'yar hutu zakaran nan da na bi su na yayyanke su na tara sa tsakar gida. Domin kuwa ita fa har yanzu ɗauka na take yi a matsayin sarkin wauta da rashin hankali. A cewarta a lokacin da za ta fara aikin gyaran kajin cikin fushi, haka kawai daga kaga baƙuwa, haɗuwar titi, rabuwar titi, tsintacciyar mage wacce ba ta mage, ka riƙa ɓannar kuɗi a kanta a banza. Wai ita irin wace ce a Najeriya, da za ta ce ba za ta ci tuwo ba sai madara da naman kaji? Ni dai ban tanka mata ba, domin kuwa ba ni da ta cewa. Na san cewar dole ne ta nuna kishinta a fili, ganin yadda na ruɗe akan wannan baƙuwa. Ina ta faman wahala a kanta, na kasa zaune, na kasa tsaye. To amma ni na san cewa ba wahalar banza nake yi ba. Nan da kwana 3 zan ga amfanin wannan wahala idan ta rubuta min cak ɗin miliyan 7 ta miƙo min. A lokacin da muke ta sa'in sa da Mariya akan soya kajin, sai kuma ta sabuwa ta sake tasowa, domin kuwa bata ɗora wa Rashida ‘'yar hutu ruwan wankanta ba. Da na mata zancen, sai ta ce da ni a fusace, idan ba za ta yi da ruwan sanyi ba, sai ta kwana ba ta yi wankan ba, domin ko ni ma da ruwan sanyin na yi, ba kuma wanda ya isa ya sa ni in tashi in yi kicikicin ɗora wata ƙatuwa ruwan wanka a cikin daren nan ba.
Labarin zuciya. Labarin zuciya. Labarin
Labarin zuciya mita 88.5 Dala Muryar Zamani.
To masu sauraro, za mu dakata a nan, sai kuma a shirinmu na gaba za mu ɗora daga inda muka tsaya. A madadin shugaban sashen shirye-shirye ta Dala FM, Asma'u Sadiq Baby Nice, dukan mu ƙarƙashin jagorancin Ahmad Garzali Yakubu, ni Murtala Abdullahi Dan Sudu da na gabatar da shirin na kuma tace shi, nake cewa wassalamu alaikum.
Labarin zuciya fuska za a yi tambaya, da laifin ta mace amma ta take mikiya, domin ni na sani na wata ya fi na rijiya.